Mai albarka wacce muke kawo muku fa'idodi iri-iri don taimakon al'umma a bisa larurorin da suke damunsu iri daban-daban a ɓangaren kiwon lafiya da sauran sirrika na asararu. Yan uwa, wannan fa'ida da muke tafe da ita fa'ida ce wannan wadda ta danganci maganin hana mace yin zina insha Allahu. Walau ko da mace ce ta kasance tana yawace-yawace, ko da a ce misali mace za ta tafi kwana 2 bata dawo ba, ko mace tana shaye-shaye, ko tana hulɗa da wasu mugayen ƙawaye, da duk wani irin nau'i na kangara wacce mace ta kasance tana aikatawa, insha Allahu idan aka yi wannan sirri za a sami nasara insha Allahu. Walau mace ce, walau a'a yaro namiji ne yake shaye-shaye, ko yake da abokai waɗanda suke dagula masa lissafi wajen sa shi aikata shaye-shaye, ko kuma yaro ne ya kangare ya ƙi zuwa makaranta, ko kuma mace ce take aikata abubuwa wanda bai kamata ba, take sata kuɗi, ko wasu abubuwa wanda shari'a ta hana aikatawa, irin mugayen laifuffuka iri daban-daban. To idan mace ko namiji ya kasance yana aikata irin wannan, ana so ya bari insha Allahu. Ana yin wannan aiki za a samu biyan buƙata da yarda Allah insha Allahu. To wannan aiki haka yake. Idan mace ake so za a yi wa aikin, to insha Allahu a yi ƙoƙari kamar mace ko namiji sai a ɗebo ƙasar sawunsa. Idan an ɗebo ƙasar sawunsa sai a rubuta wannan hatimi kamar yadda kuke ganinsa. Za a rubuta shi a yi laya ne. Idan an yi laya a tsakiya za a rubuta sunansa, bayan in kuma mace ce za a rubuta sunanta a tsakiya. Bayan an rubuta sai a ɗauko ƙasar sawunsa, ma'ana ƙasar gurin da ya taka, ko wani nau'i na tufarsa ko gurbin kayansa ko wani iri ne dai, sai a yanko sai a haɗa a cikin laya, sai a ɗora ta akan carbi. Sai a kama yin wannan wuridi na ihdinas siratal mustaqim, ihdinas siratal mustaqim. Kullum za a yi wannan wuridi na ihdinas siratal mustaqim ƙafa 1111. Shi wannan hatimi da kuke gani za ku ɗora shi ne akan carbi, ma'ana za ku ɗora shi ne a bisa carbi, sai ku shafa turare mai ƙanshi, sai ku kama wannan wuridi bayan an yi wanka kenan. Kullum za ku yi wannan wuridi da daddare. Kuna wuridin ihdinas siratal mustaqim ƙafa 1111. Za a dinga wannan wuridi ne tsawon kwana 7 insha Allahu, kuma a sai ƙosai mai zafi a bayan sadaka a tsawon a kwanakin da ake, kamar misali farkon aikin za a siya a yi, za a sai ko kasko ɗaya ko kasko biyu a raba sadaka. Sannan idan an zo tsakiyar aikin ma za a kuma siya. Sannan daga ƙarshe ma bayan an ga haɗa aikin za a kuma siya a yi sadaka insha Allahu. Ko da matar ta kasance ta bar gida ba ta zaune a gida ne, ko tana wani gari, ko da mutum namiji ne wanda ya kangare ya bar gida tsawon lokaci bai dawo ba, to in Allah yadda Allah zai kaɗo shi kuma zai dawo ya nutsu insha Allahu. Wannan sirri haka yake insha Allahu. Kuma ko da ya kasance mace ce take aikata zina, in Allah yadda idan aka yi mata wannan sirri da sunanta, Allah zai shirye ta kuma za ta daina wannan abubuwa da take. Idan shaye-shaye take za ta daina. Idan ma namiji ne yake da wannan ɗabi'a, to insha Allahu zai daina insha Allahu. Ko yake shaye-shaye ko yake aikata wani mummunan abu wanda ake so a yi masa aiki ba tare da ya sani ba kuma buƙata ta biya, to in Allah yadda wannan aiki shine za ku jarraba kuma za ku samu biyan buƙata insha Allahu. Kamar yadda saƙo ya gabata, wani bawan Allah ya mana comment a game da wannan sirri, ganin muhimmancinsa ne ya sa muka kawo muku shi insha Allahu.